Yanzu duk duniya wa yake karatun littafinsa?
Musulmi.
Musulmi. Yara in sun dawo boko ƙarfe 4 a tura su islamiyya, su kuma yara arna su zauna unguwa su yi ta ƙwallo, da wuya a tura su makarantar karatun Bible. To pastor ma bai karanta Bible ba from cover to cover, ina ga wanda ba pastor ba? Ana ganewa da yawan su sai kuna yin wani tattauna za ka gane bai karanta littafin ba. Shi yasa kake ganin waɗanda suka karanta Bible suke wahalar da su, irin su wancan malam Awal da yake America, wani ɗan Najeriya da yake America ɗin, sai ya kawo musu aya sai su riƙa duba, su ma su duba su gani haka ne. Kaga bai sani ba kenan. Yanzu koya mai littafin aiki, amma ya je ya tsuke wando ya saka igiyar wuya ɗin nan, bai san komai ba. Ana ganewa? Allah ta'ala ce waɗanda muka ba su littafi suna karanta littafin matuƙar karatu, to waɗanda su suka yarda da shi. An gane jama'a? Mu musulmi fa wajen Qur'ani yana da wahala kaga wanda bai da hadda kwata-kwata, ko da sabbi zuwa nasi. Amma zuwa nasi ba shine karatun sallah ba, a ce yaro ko na sallah ya iya, ana nufin amma zuwa nasi. Mun taɓa nema cewa in akwai pastor da ya haddace one third na Bible, 1/3 na Bible, ya zo a bashi kaza, ba samu ba. Ba samu. Ana gane ba? Amma mu yanzu yara suna hadda Qur'ani. Ko? Wani al-mustashriq, wani dan mishan da ya taba zuwa ƙasar Egypt, sai ya tadda wani malami, sai ya ce saufa namhul qur'ana min sudurikum wa min qulubikum. Yace da sannu za mu share Qur'ani nan daga zukatanku, ya zama ma ba Qur'ani tare da ku, ku zama fanko. Sai wannan dan mishan ya ce wai mu musulmi kake nufi? Yace ƙwarai kuwa. Yace ba dare ba rana muna aikin ganin mun raba ku da Qur'ani. Sai shi wannan malami ya ce ma wannan fasto ko wannan dan mishan, dan jira. Yara suna wasa, ya tattaro su, sai ya ce ma wannan karanta min daga sura kaza. In ya karanto Qur'ani sai ya ce ma yaron ya ci gaba, sai yaro ya ci gaba daga inda malamin ya karanto kawai. Wasa fa suke yi. In ya kira wancan sai ya karanto aya, sai ya ce ci gaba, sai ya ga ci gaba. Sai ya ce mishi ma dama atfaluna yaqra'una kitaballah, matuƙar ƴaƴanmu musulmi suna karanta littafin Allah Qur'ani ko ba ku galaba kanmu. Kun ga amsan da ya bashi? Matuƙar ƴaƴanmu na karatun Qur'ani. Shi yasa kaga ake neman hanya hana muku karatun Qur'ani. Daga ciki yadda musulmi suka lalace, aka mai da karatun Qur'ani yamma, karatun boko safi. Wa yaro ya zo na gengedi lokaci a duke shi, ni a ba islamiyya ta. Da yaro yana gengedi ba a dukan shi. Da sun zo kai wasu yaran ma zai zo ya ce maka malam yanzu muka dawo 5:30, 5:30 saura minti 30 abin nan. Idan aka mai ba zan zo islamiyya, ce a zo ko addu'a, yaro ma ya zo a yi rabbana da shi. Akalla yadda akwai wani sunan shi rabbana. Ni kawai wannan yayi mun, akalla yaron ya zama ya yadda da rabbana. An riga an cuce mu, an riga an yaki kwakwalwar baban, an mai da shi cewa yaro ba zai iya karatu da yamma ba. Wallahi musulmin Najeriya suka ce suna so a mai da safe ba makaranta, a zo makaranta da yamma, wallahi dole a bi su don su ne majority. Amma ba Allah ne a zuciyar musulmin, sannan babu imanin da za su iya haka. Sun riga sun yi lalacewar da ta kai lalacewa. Wannan shi ne gaskiyar magana. Kawai in mun lalace mu ga kama gaskiya. A to ba haka ba ne? Me dalilin da za a ce sai yaro ya zo da yamma, ya zo ya zauna maka naka? 5:30, 4:30, ya riga ya gaji. Tun safe an kai shi donki, monkey, yana ce yana ta yi tun da safe. Wannan abu da kuke gani muna iya gyara shi wallahi, ba wanda ya hana mu. Lalacewa ce muka yi, amma ba dalili ba ne. Shi yasa mai littafin Risala Abu Zaid Al-Qayrawani, Allah ji kansa da rahama, ya ce wa arjal qulub min khair ma lam yasbiq sharru ilai. Zuciyar da ake wa zaton alkhairi fa ita ce wanda sharri bai riga ba. Bai yi wa yaro tashi da safe bai fara da Qur'ani ba, bai fara da addini ba, je yana kiran sunan berai, yana kiran sunan jaki, yana kiran, dole ne ya tashi da ɗabi'a irin tasu. Shi yasa za ga mutum yayi boko, yayi boko, yana digiri 3, dan boko ne na gaske, amma wawa ne cikakke.
Ka san dalili? Saboda baya da support na addini. Wato in ba addini, wannan wa'azin da ake na magariba ba ƙaramin gyara ƙwaƙwalwar mutane ke. Mutum ne zai zo yana muku shirme, ku ta mai magana addini da amfanar da addini da mahimmancin addini, darajar zaman mu ma lafiya addinin ne, yana ganin ku masu tsauri ne, ku aje magana addini, ku aje addini gefe. Alhali bai zo inda ya zo ba sai dalilin addini. Ƙila gwamna ne na jihar da musulmi suke majority, inda ba ɗan uwan shi da ya gane bai da wayo. Ana ganewa? A wancan lokacin mu muna bibiya abubuwa yanda waɗanda ba musulmi ba suke da ƙishirwa su amshe jihar Nasarawa a kawo mata ita ma gwamna arni, kamar yadda suka lallaba suka amshe Taraba, jihar da musulmi suka fi yawa. To tunaninsu na gaba su amshe jihar Nasarawa. Suna nan da wannan tsarin, da waɗanda suke 'yan zauna wuri, 'yan kama wuri zauna, 'yan kudu sun zo sun zauna, an haɗa kai da su. Shi yasa a wancan lokaci muka rintsa ido muka ce a bar kowa a zaɓi AA Sule, aƙalla dai musulmin ya ci gaba. In ya so rigimar tsakaninku na 'yan siyasa ku je ku ƙarata, amma dai musulmi ya ci gaba da riƙe jihar. Jama'a muna gane wannan? Eh, na ga wani ya fito, ha mu ba ruwanmu da addini, muka ce a kai ne, mu akwai ruwanmu da addini. Wallahi idan ba musulmi ba ne yake gwamnan, wulaƙancin da za ku gani ya wuce wanda kuke gani. Wallahi. Ka je ka tambayi waɗanda suke hannun arna su baka labari irin kuncin da suke ciki. Wannan shine gaskiyar magana. Shi wanda ba musulmi ba in ya samu dama bai raga maka. Kai musulmi ne kake masa adalci. Ka duba jihohin da muke da jirin jayi, ko da su ko ba su za a yi, amma sai a ɗau mataimaki a ba su, a ɗauki sakataren gwamnati a ba su, ko ba haka ba? Amma su a jihohin da suke da rinjaye babu mataimakin, babu sakataren gwamnati, kwamishinonin ma babu, ba abin da ya dame su da ku, ko ku bi ko kar ku bi, sun riga sun sha kanku. Ai ga su nan muna gani. Su tsari gare su, amma mutanenmu ba kwakwalwarsu ba ta aiki. Ka duba rinjayen da ake da shi cikin Yarbawa, musulmi sun fi yawa cikin Yarbawa, musulmi suke da rinjaye, amma aka yi musu wayo aka ƙwace gwamnoni, gwamna ɗaya kawai gare su. Ka ji lalacewa. Wa'ancan suka lallabo, suka lallabo, suka amsha abin a hannun musulmi. Ka duba jiha irin Legas, jihar da ke da rinjayen musulmi, amma sai a nace sai an ɗora musu kafiri. To duk wanda kaga ya samu wani mukami a jihar da musulmi ke da rinjaye, ya sani musuluncin ne mai rana. Ana ganewa? Ko da ya ƙi yadda, ya san dai musulunci ya mai rana. In ba musuluncin ba, da bai zama abin da ya zama ba. Wannan ko ka yadda ko ka yadda haka yake. Islama ba wasa ba ne. To amma sai ga mutanen kuma idan suka zo bisa mulkin sai su manta da musuluncin, wasu ma su cutar da musuluncin. Kamar dai waɗannan na yanzu aka mai da aikin hajji, ba dai na faɗa za mu ba fa, a za mu ci gaba da faɗi. Aikin hajji yana miliyan 3.5, suka mai da shi naira miliyan 9.5, babbar kujera. Ka ce kai musulun musulun ba ta mana rana ba. A ina ba ta mana rana ba wallahi. Daga naira miliyan 3.5 zuwa naira miliyan 9.5. Kuma mun koka, mun koka, ba a yi wani abu a kai ba wanda ya dace. In an je an yi canjin dala, za a duba canjin dala a zo a rage. Ƙarya suke. In suna so su rage za su rage canjin dala. Ina ruwan ita mamu. Wannan mutumin da ya zo shugaban ƙasan Ghana ba arne ba ne, amma da yake zuciyarsa irin ahalul kitabi ne masu adalci. Yana zuwa abin da ya fara aiki na farko ya tuntuɓi musulmi cewa a je a yi tsare-tsare a dawo mai da bayani yadda aikin hajji zai zama ba tare da an ƙara ma kowa ko sisi ba. Duk ɗan ƙasa sai da ya samu ragin miliyan 1.800 kuɗin Najeriya akan abin da ake biya. Akan abin da ake biya. Arne ya rage kuɗin aikin hajji. Lokacin Jonathan fa ba musulmi ba ne, aka yi juyin duniya a ƙara. Ya musu tambaya uku, Jonathan fa da yake arne ba musulmi ba ne Jonathan. Da aka tambaye shi za a yi ƙarin kuɗin aikin hajji, ya ce wurin da ake zuwa ya ƙara nisa, aka ce a'a. Ai tambaya ce ko? Ya ce kasuwanci ake zuwa ko ana zuwa ne ibada, aka ce ibada ne. Ya ce mutanen Saudiya ne sun ƙara kuɗin hotel ko wani abu, aka ce a'a. Ya ce to kada a ƙara. Ko da ba musulmi ba ne ba za mu masa adalci ba? Ba Allah ya umarce mu da adalcin ba?
Kaga hankali yayi aiki da shi. Menene dalilin da zai sa a ƙara kuɗin aikin hajji? Hukumar Saudiya ta ƙara kuɗin hotel ko kuɗin kaza, ko ba haka ba? Ya ce ta ƙara, aka ce a'a. Wurin ya ƙara nisa, a'a. Neman kuɗi ake zuwa ko ibada? Aka ce ibada ce, to kada a ƙara. Jonathan, ka dai san ai ba mu yi shi ba ko? Amma dole mu masa adalci.
Gaskiya ne.
Amma da waɗannan suka zo, matsalan ma da sunan musulunci, sai suka ninka abun wajen ninki uku, wai kuma da sunan musulun musulun. Sai muka ce wannan kuskure ne, ko ba haka ba? Ba nan nake ga muku ba, bara an bani kujerar aikin haji guda biyu saboda ban yi musulun musulun ba, aka kwaci. Ana passport ɗina, wani ya kalla ya duba ya ga lalle ni din ne, ni ne, lalle ni ne. Aka sake kira na for confirmation, aka confirm, na ce lalle ni ne wanda ban yi kuɗin nan ba, ko ban yi kuɗin ba, kuma gobe ma ban yin ku, saboda ba a yaudara da addini. Ko gobe ban yin ku, saboda tsarin ku bai mun ba. Shikenan aka hana ni zuwa. Wanda na ba ɗaya kujerar shi ya tafiya, shi ya dawo. Allah bai kira ni ba. An lura? Yawwa, Allah bai kira ni ba. Kuma in Allah ya kira ka sai ka yi ne?
Sai ka je.
Sai ka je. Bari mu ji wani abin da ya taso. Na dawo Ghana kwana 3, kwana uku ko huɗu a Ghana. Ina zuwa nan, waya kawai na gida kawo min kaya, na sake hawa jirgi sai Kano. Daga can na sake dawa, na sake hawa jirgi sai jihar Kebbi. Gidan talabishin na NTA suka gayyace ni Ramadan program. Ina zaune a wurin, na zo na gabatar da program na Ramadan. Mutane da dama sun taru, da yake program ne na mata. To mata sun zo, daga ciki har da matar gwamnan jihar Kebbi ta zo wajen, Hajiya Zainab Nasare Nasiru Kauran Gwandu. Ban da wani alaka da ita na nesa ko na kusa, illa alaƙar musulunci. Bayan an gama wannan program, to babban bushara da aka fara min na farko, matar gwamna ta ce a bani kujera aikin haji.
Allahu akbar.
Ni fa a Kaduna aka haife ni, ba a jihar Kebbi ba, kuma Abuja nake. Amma da yake Allah in ya tashi kiran ka sai kira ka ta gabas ko ta yamma ko ta kudu. Ana ganewa? Yawwa, kuma wanda ya sani ya san aqida ta, kuma akan abin da nake ba canja ne ba, kawai haka nake. In gobe ka ce a zuwa abin da ba daidai ba, da ni zaka yi shi ba, ba tare za mu yi ba. Ko wannan da aka ce an bani kujera aikin haji, sai ina ga na je tukun.
Gaskiya ne.
Saboda baka da tabbas, in Allah bai yi ba shi ma ba zuwan zaka yi. Jama'a muna gane wannan? Saboda duk abin da kaga ya faru daga Allah ne. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Amma dai abin da zai baka mamaki, na farko ba ita ta gayyace ni ba. Matar gwamnan jihar Kebbi ba ita ce ta gayyace ni program ba. Gidan talabishin na NTA su suka gayyace ni program. Ta zo saurare ne tare da masu sauraren wa'azi. Jama'a muna gane wannan? To idan Allah ya tashi ma wani abu, zai mata inda kake zato da inda baka tsammani. Kuma tun da nake, wallahi ban taɓa rubuta ma wasu mutane ko ta jama'a cewa a bani kujerar aikin haji ko umara ba, ban taɓa yi ba tun da nake. Saboda abin da na yarda da shi, aikin haji kiran Allah ne. In ya kira ka za ka je, in bai kira ka ba ba za ka ba. Jama'a muna gane wannan? To haka Allah yake tsarinsa. Kuma wanda ta ba da kujerar ta aka ƙwace, ko bana sai da ta sake kira, ta ce tana nan akan bukanta. Na ce je ki kare yi, amma dai ba zan sake baku passport ɗina ku riƙe ba. Da ƙyar suka bani passport. Kun ƙwace kujerar ku, to ku bani passport ɗina. In na je wajen wannan ce ka je wajen wannan, ce a'a, me faru? Sai ka ce bai laifi a ƙasa. A'a, ko kuka ce a kawo. Wallahi malam, ƙasar nan yanzu don Allah idan ma ba na son ka, wannan zai sa in ƙara me? In ƙara ƙin ka, in dai dan wannan nake ƙin ka. Ko ba haka ba? Ba daidai ba ne. Dole a gaya muku gaskiya, kun tsananta al'umma ne. Akwai wanda na sani sun biya kuɗin aikin haji irin na bashin nan, miliyan 3 ne da wani abu, sun biya miliyan 3 da wani abu, sai aka zo aka bari shi wajen miliyan 8, sai dai suka cire kuɗin suka hakura. Akwai adalci bayan sun ba ku kuɗin su kuna ta kasuwanci? Muka ce ba daidai kuka yi ba. Su ka'ida ita ce idan gwamnati ta yi daidai a gaya masu, in ba su yi daidai ba a gaya masu. To a wajen aikin haji an cutar da musulmi, kuma muna fata Allah ya sa za a gyara. A yi ƙoƙari aikin haji ya sako. Aikin haji ba kasuwanci ba ne, ibada ce. A sauƙaƙa wa al'umma, sannan a riƙa mutunta mahajjatanmu in an je aikin haji. A riƙa mutunta mahajjata, a ba su gidan da ya dace, A ba su abincin da ya dace, a ba su guzurin da ya dace, a nemo jirgi mai kyau ya ɗauki mutane, a ji tsoron Allah. Domin duk abin da kuka sai Allah ya tambaye ku.